Maryam 'yar kunama, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryam ana ƙasar China ba abin da ta rasa. Alhaji Ibrahim yana luwaɗi da ita, abokanansa su yi satin su biyu suka tafi London. A nan ma bata canza zane ba, ta zama kamar taxi no garage, kowa ɗiba yake. Daga London suka wuce Germany, yawo kawai suke yi ƙasashen duniya. Tana ɗaukar hot pics tana tura ma ƙawaye, suna fara fasa mata kai suna zuga ta. Ta ƙara haɗuwa da manya-manyan gogaggun mata 'yan bariki da suka fita iyawa da sun ƙara gogar da ita. Canza malamai masu mata aiki ta bar bokayen ta Najeriya. Tun da ta tashi da ciwon mara ta tashi yau cikin dai ta kasa bacci. A daddafin ta bari aka kira sallah asuba kafin ta rarrafa ta ce ta buga ma Fatima ɗaki. Lokacin ta idar da sallah tana azkar, ta ce waye? Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce sister, buɗe ki je ki buga ma boss Khalifa ya kai ni asibiti, malata da bayana. A wahalce take magana. Ni yadda take magana cikin Fatima marawa yake. Ita ta so ta buɗe ƙofar ta riƙe ta tana mata sannu, ta zaunar da ita akan kujera. Kujeran dana askwana ta buɗe ƙofar falon ta fita ta yi ɓangaren yayin na tana gudu. Ke lafiya ki, me ke faruwa? Juyawa ta ta ga yayan su Khalil ne ya shigo daga masallaci, ta ce yayi Khalil, ya ce ba lafiya. Ƙila naƙuda ne ke damunta. Kafin ta ƙara shi ya juya da sassarfa ya nufi ɗin. Bin bayan shi ta ko kafin su shiga Khadija har ta sauko ƙasa ta kwanta, Allah kawai take ambato don ciwon ƙara tsananta yake yi. Zage kwanji yayi ya cicciɓe ta ya ce Fatima ta ɗauko key ɗin motar ta. Da sauri ta faɗa ɗakin ta ta ɗauko key motar ta fito, yana manne da ita a ƙirjin shi yana hawaye tana ambaton Allah, duk ya rikice. Buɗe bayan ta yasa ya ce buɗe baya yasa ta ya ce kar ta ce bari ta je ta faɗa masu Umma, ya ce kar ta faɗa mata. Can kuma ce ta faɗa masa ta ce su taho a motarsa. Ta duba faɗinsa a buɗe yake, ta ɗauki ton ya yi, mai gadi ya buɗe masa ya fita da gudu. Da ba labaran Kalli ya yi saurin matsawa ba da ya take masa yatsu. Bin sa da ido yana mamakin lafiya shi da shiga gida yana tambayar mai gadi lafiya ce, shi ma bai sani ba, kamar dai Hajiya karama ce ba lafiya da yake haka yake ce ma Khadija. Fat ɗinsu ya nufa daidai lokacin Fatima ta fito, kallon ta ya ce waye ba lafiya? Yaya ce ina tunanin haihuwa ce, ta ce ciwon mara da baya. Oke, je ki sa hijab ki zo mu je asibiti ki ɗauko akwatin kayan haihuwa da ta shirya, amma kar ki faɗa wa Umma don kar hankalinta ya tashi, ba ta iya ruɗewa ba, kin sani kuma kar Abba ya ji, shi ma kin san yadda jikinsa yake. To ta faɗa a taƙaice ta wuce faɗinsu don cika umarni yayan nata. Shi ma ya shiga ɓangaren su don ya canza kaya. Khalil a mintuna ƙalilan ya isa asibiti, da yake asuba ce babu motoci kan titin. Yana zuwa ba a tsaya neman fayil ba aka amshe ta sai ɗakin haihuwa. Khalil sai hawaye yake kamar wani ƙaramin yaro yadda ya ga Khadija ta fita hayyacinta. Bai taɓa tunanin za su zo asibiti tana da rayuwa ba. Da ƙyar aka hana shi shiga ɗakin haihuwa tsawon mintuna kafin metro ta fito ta kira shi ta ce ina kayan haihuwar da kuka zo da shi? Duk da akwai saura bata kai ga gabar haihuwa ba. Dafa kan sai da yake sara masa ya ce Hajiya za a kawo yanzu. To bai da matsala, ta faɗa tare da wucewa ta bar shi a tsaye, bata masa cikakken bayanin halin da kanwarsa take ciki ba. Ɗan gajeren tsaki ja kafin ya samu wata farar kujerar roba ya zauna ya rabka tagumi. Bai jima ba sai ga su Khalid sun ƙaraso, suka tambaye shi ya take, ya faɗa musu yadda suka yi da metro. Khalid zaune sauke sassayin ajiye zuciya ya ja kujera ya zauna. Haka Fatima ma wasa sai da Khadija ta kai magarba ba ta haihu ba, ta galabaita iya galabaita, ƙarfin ta gabaki ɗaya ya ƙare, duk ta yi laushi. Da ƙyar suka hana Umma zuwa asibitin, suna ta kwantar mata da hankali, ta yi ta mata addu'a, su ma suna ta yi. Abanta da ƙyar aka lallaɓa shi ya ci abinci don tun da ta dawo ita ke bashi a baki. Suna hira yanzu sauƙi alhamdulillah, amma da zazzaɓi yau ya wani lokacin har mamakin suke kamar ita kaɗai ce ya haifa da ya ɗauka san duniya ya ɗaura mata. Da ba don mahaifiyarsa ɗaya ba sun ce bai san su, dalilin so da ƙaunar da yake nuna wa Fatima. Dalilin so da ƙaunar da yake nuna wa Khadija. A haka suke zaune, wanda aka kawo bayan ta har sun haihu sun fito, ita ko har yanzu lokaci bai yi ba. Nan suna ƙoƙarin shirya ta, lokaci ɗaya ta ji wani ƙarfi ya zo mata.
Daga ƙarshe aka ce aiki za a yi mata saboda ta sha wuya kuma ƙarfinta duk ya ƙare, tsayuwa ba ta iya yi. Khalid ya sa hannu a takardar da za a mata aiki suka fita sallan magrib. Fatima da ɗauriyanta ya ƙare, zuciyarta ta yi rauni sosai, ba abin da take face kukan tausayin yayarta. Ita dai ƙaddarori kala-kala akan wannan auren da bai wuce takaici ba. Ga duk wa'anda aka kawo bayan ta sun haihu sun tafi, ita kuwa har yanzu lokaci bai yi ba. Nurse suna ƙoƙarin shirya ta, lokaci ɗaya ji wani ƙarfi ya zo mata da wani nishi mai ƙarfi ta yi yunƙuri tana yi, sai ga kan baby ya fito. Nurse ɗin suka haɗa baki suka ce alhamdulillah. Ɗaya ɗaya ta taimaka mata bebin ta ƙarasa fitowa, ta miƙa ma wata ta fara ƙoƙarin goge bebin. Ɗaya ta gyara Khadija bayan ta ciro mahaifa, suka riƙe ta suka kai ta ɗakin hutu suka kwantar da ita a gado. Aka ɗaura mata ruwa da allurai, take baccin gajiya mai daɗi ya kwashe ta. Wata daga cikin nurse ɗin ta leƙo ta duba Fatima take ta matsan hawaye, da fara'a ta ce, "Bar kukan, ta sauka, an samu ɗa namiji, a zuwa bani goron albishi. Bebin yana cikin ƙoshin lafiya sosai, maman tana ɗakin hutu yanzu haka tana bacci." Wani tsalle da kuwa da Fatima ta yi tana faɗin alhamdulillah, za ku ki samu goron albishi ba kaɗan ba. Ɗaukar waya ta ta kira Khalil, in an idar da sallah kenan zai fara azkar, ya kiranta bai ɗauka ba har ta katse aka ƙara kira. Sai da gaban shi ya ɓalle ya faɗi, ya zaro ido ya miƙe, jikin shi na rawa. Kar dai Khadija ta mutu wannan kiran da Fatima ke mai. Khalil ganin ya miƙe shi ma ya miƙe, rige-rigen fita suka yi suka cikin asibitin da sassarfa, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Daidai lokacin aka fito da Yoyo a cikin kayan sanyin yalo aka miƙa ma Fatima take murmushi. Kallon juna suka yi Khalid da Khalil da sassarfa, kowa da abin da yake sakawa. Daidai lokacin aka fito da Baby a cikin kayan sanyi yalo aka miƙa Fatima take murmushi. Da mamaki suka ƙarasa wajen Fatima take ɗaga bebin tana faɗin, "Masha Allah, an samu Alhaji Bashir ko ta haihu ko har an gama aikin?" Suka wurgo mata tambayan a lokaci guda. Murmushi ta faɗaɗa tana kankame bebin ta ce, "Allah ya taƙaita wahala, ta haihu da kanta. Ina take?" Suka ƙara tambaya tare. "Tana ɗakin hutu tana barci, za mu iya shiga maganta da ma ku nake jira." Ganin ba wanda ya ce a bashi bebin yasa ta ci gaba da kankame shi. Rige-rigen shiga ɗakin take kwance da idon ruwa da ƙarin ruwa suka yi suka tadda ita kwance, ruwa na shiga jikinta tana bacci, hankalinta kwance, fuskarta ta yi fayau ta ƙara fari da kyau. Shafa fuskanta Khalid ya yi ya ce, "Sannu da ƙoƙari sista, wallahi ko ta yi ƙoƙari. Anya in ni aure matata za ta haihu, in dai haka ake haihuwa ba sauƙi." Faɗan Khalid da yake zama gefen gado. Murmushi Khalid ya yi ya ce, "Haka ne wallahi, haihuwa ba sauƙi, mata na ƙoƙari, Allah ya biya iyayenmu da gidan aljanna." Kira Umma ta bata goron albishi, mai aka samu? Ya kara shi maganan da sigar tambaya yana kallon bebin hannun Fatima. Mishi ta ce, "Baby boy mai kama da ubansa, ya raba gardama." Lalle ka fuskan shi ya matsa fuska ce, "Allah ya raya," ba tare da ya ce zai ɗauka ba. Khalid ya kira Umma ya sanar da ita ta sauka lafiya. Umma ta yi hamdala ta gaya ma Abba, sai murna yake. Nan da nan suka fara kiran yan uwa na kusa da na nesa suna faɗa musu Khadija ta haihu. Sai daga ƙarshe suka kira Hajiya kamar da kamar ba za ta ɗaga wayar ba saboda kunya, sai kuma ta ɗauka ta ɗaga. Bayan sun gaisa da Khalid ta mutunce yake faɗa mata Khadija ta sauka, ta yi hamdala, ta yi murna, ta tambaye wani asibiti ne, ya faɗa mata. Aiko ta ce yanzu za a kawo ta. Yan uwa na kusa har sun fara zuwa asibiti, kowa ya ɗau yaron, masha Allah suke faɗa. Khalid ko da Khalid sun ki ɗaukan yaron ƙememe, gwamma Khalid ya leka fuskan yaron. Khalid ko kallon banza bai ishe shi ba. Ana kiran sallar isha'i sai ga Hajiya ta zo. Khalid ta kira ya fito ya ƙarasa da ita ɓangaren masu haihuwa, sai murna take ganin jikanta, jikinta har rawa yake yi. Ta ɗauko yaron, wani hawaye masu ɗumi suka zubo mata a fuska. Jin an sa hannu an share mata hawaye sa ta bin hannun da kallo. Khadija ce da hayaniyar mutane ya sa ta farkawa, fuskan ta ɗauke da murmushi ta ce, "Hajiya, dan Allah ki daina hawaye, na yi ma kaina alƙawarin matuƙar ina raye ba zan taɓa bari hawayen ki zuba a ƙasa ba, ko na farin ciki ne." Tsaki aka ja, wawiya zauna zauna nan su haɗa baki da ɗanta su ci amanar ku, ta zo tana hawayen gulma da munafurci kina wani share mata. Faɗar Hajiya Bilki ya iyayen Umma. Kowa daskarewa ya ɗakin jin kalaman Hajiya Bilki ga dattijiyar tsohuwar nan Khadija kunya kamar ta nutse ƙasa.
Jin kalaman yayar ta Hajiya ko ƙasa ta yi da kanta, zuciyarta na mata zafi don kuka ya ja mata jifa da haɗin bakin. Da ba don abin da Kamal ya aikata ba, har 'yar cikinta za ta gaya mata magana. Tsaki aka ƙara ja, kun ga tafiya ta, don ba zan zauna ina inuwa ɗaya da maciya amana ba. Ta ja tsaki a karo na biyu tare da sake saba jakanta ta yi waje. Sai a lokacin Hajiya Sa'a ta tafa kafaɗar Hajiya da kanta ke ƙasa tana ƙoƙarin sai da hawayenta, amma ta kasa. Ta ce, Hajiya, don Allah ki haƙuri, kar ki damu kanki akan kalaman Bilki. In ita tana miki wannan kallon, mu ko ba za mu miki ba, ba laifin ki ba ne. Kana haifan ɗa, kowa da halinsa, da halinsa kake ganin sa, don ba wanda yake haifan ɗa da halinsa, ki yi haƙuri. Sa hannu ta yi ta ɗauka hawaye masu zafi da suke kwaranyewa daga idon, ta ce, ba komai, ɗan kuka ne mai jawo uwarsa jifa. Wata rana sai labari. Cikin sanyin murya gwanin ban tausayi a Khadija ko tunda ta ji kalaman Hajiya Bilki akan surukarta, ta juya ta rantsa ido cike da takaici da kunya. Sam Hajiya Bilki ba ta da mutunci da da'a, ba ta da daraja na gaba da ita, shi yasa ko kaɗan ba sa zama inuwa guda. Duk wanda yake ɗakin sai da ya ba Hajiya haƙuri don samun sun ba su ji daɗin abin da Hajiya Bilki ta yi ba. Ta ɗan jima kafin ta ajiye yaron, ta musu sallama ta tafi cike da dana sanin zuwa ganin yaron, duk da wani ɓangare na zuciyar ta farin ciki yake da wannan haihuwar. Fatima ta yi mata rakiya har bakin motar ta, tana ƙara ba ta haƙuri, tana faɗin ba komai, har sai ta ga direba ya ja motar sun bar harabar asibitin kafin ta koma ciki. Khadija na jin tafiyar ta amma ta kasa buɗe ido su yi sallama saboda kunya. A hankali suka riƙa watsiya daga ita sai Fatima suka rage. Lokaci 10 dare yayi, Khalil ya dawo ya kawo musu abinci da drink kafin ya musu sallama ya tafi gida. Washe gari bayan likita ya shigo ya duba baby, babu wani damuwa, ya sallame su. Ko da suka koma gida cike yake da kamar gidan biki. Yan uwa da abokan arziki duk sun hallaro ganin bebin Khadija. Abba tun da ya ɗauki yaron yana kowa duk wanda zai gan shi sai dai ya leƙa shi a hannun Abba ya masa addu'a. Khadija kaɗai ya yarda ta amshi yaron ta ba iya Lami, sai ta mai wanka ya mata ta shirya shi kafin ta yi uwar yaron wanka. Hajiya tun da ta koma gida take neman layin Kamal amma ba ta samu ba. Cike da mamaki, gashi an je gidan shi an ce sun tashi. Kiran Khadija ta yi bayan sun gaisa, ta tambaye kwanan yaron, ta ce mata yana lafiya. Khadija ta ƙara ba ta haƙuri akan abin da ya faru jiya, ta ce mata ba komai kafin ta tambaye ta ina ne gidan su amaryar Kamal, ta ce ta je ta ji inda suka koma. Khadija ta yi mata kwatance, ta yi mata godiya, ta kashe wayar. Sa direba ta yi ya kai ta unguwar su Maryam. Bayan sun shiga yayi fakin, ta fito ta shiga gidan. Bayan sun shiga yayi fakin, ta fito ta shiga gidan. Faɗin farko ta kwankwasa haɗi da yin sallama. Ba a jima ba aka zo aka buɗe, aka yi mata iso, ta shiga ta zauna a kan kujera. Mai aikin ta ce, bari na kira mata hajiyar gidan. Bari ta kira mata hajiyar gidan. Shiga ciki ta kira Momi. Maryam ta iske tana waya da Maryam ɗin, sai da ta ƙare kafin take gaya mata ta yi bakuwa. Da mamaki ta ce, bakuwa kuma? Ina zuwa. Ta ne dawowa ta yi ta sanar da Hajiya kafin ta je ta kawo mata ruwa da drink. Momi ta kai minti 30 kafin ta fito, ta hakince kan kujera tana kallon Hajiya, ta ce, sannu da zuwa. Hajiya ta ce, yauwa, ya gida? Lafiya lau, sai dai ban san ki ba, ban shaida ki ba. Murmushi Hajiya ta ce, suna na Hajiya Aisha, mahaifiyar Kamal. Momi ta faɗaɗa murmushi ta ce, Allah sarki, da yake ba mu taɓa haɗuwa ba balle in shaida ki. Ai Kamal yana da kirki, Allah ya masa albarka. Murmushin yaƙi Hajiya ta ce, amin. Dama na zo ne ku bani lambar Kamal da ya canja, kuma ki mun kwatancin inda suka koma. Da mamaki mum ke kallon ta, tana ta ma raina mata wayo, ta ce ita mahaifiyar shi ne kuma ta rasa lambar shi. Ya tsana fes ta yi kafin ta ce, ki ce ke ma kin ce ke mahaifiyar shi ce kuma ki rasa lambar shi da sanin inda yake, kina nufin baki san Kamal yana Dubai ba da matansa duka? Murmushin da ya fi kuka ciwo Hajiya ta ce, Hajiya kenan, Kamal tun da ya aure yarki na rasa gane kansa kuma na rasa gane gaban shi ko bayan shi. Sannan ai matarsa ɗaya don ya saki ɗaya diyar uban gidan shi da ya ci amanarsa. Yanzu ba wannan ba, na zo ne ki bani lambarsa don na san ba za ki rasa ba, tun da ɗana na tare da yarki. Ki faɗa masa Khadija ta haihu, ɗako ya fito sakshi ya aiko da kayan marka. Mami daskarewa ta yi a wajen daga ganin yanayin mahaifiyar Kamal da yadda take magana, ta karanci duniya, ta iya yaɓa magana. Me kike nufi Hajiya? Kina nufin ya ta ce ta raba ki da ɗanki ko yaya? Duk da dai kika ga duk da kika ga ya duk ɗan da kika ga ya guji uwarsa to ba ɗan. Bata ƙarasa ba Hajiya ta ce, dakata, ba shi ya kawo ni ba, ki yi haƙuri na katse numfashinki. Ashe rashin mutuncin da rashin kunya a nuna wancan mara kunya, a nuna wancan mara kunyan tasha. Ni dama ban ɗauke ku a saukai ba don auren ban.
Don auren ban taɓa sa masa albarka ba. Na yi takaicin rasa surukar arziki, 'yar gidan girma, 'yar dattawa Khadija Bashir. Wadda aiki ta ci, wadda 'yarki ta ci amana da ta aura mata miji. Mom bata kai ga ƙarshen magana ba ta ba. Tara Hajiya ta katse ta hanyar ɗaga mata hannu. Jin kalaman Hajiya ya sa mom saurin ɗagowa tana kallon ta. Me take nufi? Dama mijin Khadija Maryam ta aura? Bakin ta har karkarwa yake ta ce. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo domin jin ci gaban labarin.